Shida cif cif da fara azumin Ramadan mai albarka, mun riga har mun gama da rabin farko, a ɓarayi na rabi na biyu har mun shiga rana ta farko a ciki. Da kaga kenan sannu sannu ga shi kwanakin na tafiya, da wahala a yi kwana 20 nan a cikin Ramadan nan bai. Allah ka samu dace. Allah ka yarda da mu. Allah ka aikin mu. Allah ka samu cikin bayinka waɗanda za su kasance min utaqa'i shahr Ramadan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yar uwa mai tambaya tana cewa Allah ya ji kan malam.
Amin.
Sai take cewa malam, idan mutane ƙawaye ne, idan ɗaya ta rasu a cikinsu, za su iya yi mata sadaka jariya su ƙawayen ba su da alaƙa ta jini da ita, ko a'a sai ‘yan uwanta da ‘ya'yanta?
Haka. Tambayar dai akan hukuncin sadaka jariya ga wani wanda yake ba ku da alaƙa ta jini. To dama ai ɗan adam yana da alaƙoƙi kusan ta fuska uku ne. Misali, akwai wanda kake da alaƙa da shi ta fuskar jini, kuma ta fuskar ƴan uwantaka, kuma ta fuskar maƙwabtaka. Abu uku. Yana da haƙƙi uku. Wannan ina faɗaɗa muku bayani ne ba kai tsaye in ba da amsan ba tukuna. Akwai wanda kuma ke da haƙoƙi biyu ne a kanka kawai. Shi ɗan uwanka ne na jini ko musulmi ne, haƙƙi ne. Ba ku ɗan maƙwabtaka ta gida, akwai mai haƙƙi kuma ɗaya. Shi ɗan uwanka ne na jini, ba musulmi ba ne, ba kuma ɗan uwa ne na jini ba, amma a lokaci guda kuma maƙwabcinka ne. Ba ka cewa kafiri ne a yi mai yanda ake so, la, abadan. Ka nuna husnul khuluq. Cikin hadisin Tirmidhi, hadisi mai lamba 3205, hadisin Abu Hurairah ta Annabi yana cewa abu guda biyar ya faɗa. Zan faɗa ɗayan dan shi yake da munasaba. Ya ce wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima. Abu biyar ne yayi. Ka so wa mutane, bai ce sai musulmi ba. Ma tuhibbu li nafsika, abin da kake so wa kanka. Takun musliman, sai ka zama musulmi na gaskiya. To wannan kenan. Dangane da wannan yar uwa da ta rasu, ƙawa ce ta ku. Ya halatta ku yi sadaqatun jariyatun laha? Aina ya halatta, amsa kenan a taƙaice. Wancan muqaddima ce kawai. Ya halatta ki yi sadaka ki ce ya Allah, wannan sadakar ladan ya kai ga wance. Ya juz. Me dalilin mu? Hadisin Shubruma, wanda hadisi ne tabbatacce. Ko da shi wannan aikin haji ne. Zai yi ihrami sai ce Allahumma labbaika an Shubramata. Annabi ce wane ne Shubruma? Ce dan uwana ne. Sai ce kai kai makanka hajjin ne tukun? Ce la. Ya ce to ka fara yi makanka sannan. To sai malamai suka ce to kaga nan ba annabi ba ya kore halaccin hajjin ba ne, ko ba gane ba ne, amma yana magana kan tartibul aulawiyat, wanda ya fi dacewa ne, amma ba korewa akai ba. To sadaka kenan ya mai. Daga nan ake istinbati ya a taƙaice ya halatta ki sadaka, sadaqatun jariya, ladan ya kai ga reta. An gane ko? To a nan kuma ina so na ja hankali domin kalmar jariya ta wasu kan ce sadaqatul jariya. Ku gyara Arabiya, ba daidai ba ne. Sadaqatun jariyatun sifatun wa mawsufa. Sadaqa an sifata ta, jariya sifa, ma'ana the running charity, sadaka mai gudana. In ka tona rijiya jariya ce, in ka ba da musaf ai karatun Qur'ani da sauransu, misal abu guda bakwai. Amma sadaqatul jariya a wancan larabci murɗaɗɗe na nufin sadakar budurwa, kamar ya mudafun ilai, ba shi ake nufi ba.
So wannan ƙarin haske ne, masu faɗa su daina ba cewa sadaqatul jariya, a sadaqatun jariya. Ko in ma sai ka sa, to sai sadaka sai kai mata ma'arifa, ka ce as-sadaqatul jariya. Shikenan ma'arifa ta kowace fuska ya zama asai wal mawsuf. Amma a matsayin mudaf mudaf ilai hada la yajuz, kuskure da wannan ma'ana. A fahimtu? Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa Wa iyyakum.
Allah ya saka da alkhairi. Yake cewa malam, a cikin sunaye akwai suna da ake kira Yasin, akwai kuma Taha. Waɗannan sunaye sun tabbata sunayen Annabi Muhammad
Waɗannan zantuka ne da malamai suka yi khilafa. Kun san wasu kuma muna karatun Ashifa da su a verse 3 na Alqadi Iyad ya zo kan wannan magana. Wasu ne suka ce ya suna annabi ne, suna annabi ne, wai ya insa. Wannan takallufi ne, babu wani dalili a kan shi. Taha ko Tahe sunan annabi ne, mai dalili a kai? A ƙarshen Muwatta ta Imamu Malik, ku ji da kyau, riwayar ƙarshe kenan, annabi ya ce ina da sunaye guda biyar: ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-Mahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufra wa ana al-Hashir wa ana al-Aqib. Ya ambaci Taha, ya ambaci Yasin, to ka tsaya inda aka tsaya. Kif haythu waqafa an-nas. Yace alkhairu kullu alkhairi fi ittiba'i man salaf wa sharru kulli sharri fi ibtida'i man khalaf. Duk alkhairi na cikin bin wanda suka gabata, wato sharri na cikin gwalangwason yan baya. Da haka mu ba samu inda cewa ƙarra hadisi lafiya ya san abin nan. Ɗaya daga cikin yani harufa ne al-muqatta'at da aka yi amfani da su a wurare, ku tuna min 20 harufa 28 fi ma atazakar. A surri guda na guda 14, wasu guda biyu ne, Yasin, Hamim, Taha. Wasu biyar ne, Kaf, Haya, Ayin, Sad. Wasu biyu ne amma masu ƙwar biyu, Hamim, Ayin, Sin, Qaf, Hamim, Ayin, Sin. Kaga biyar ne amma ƙwar biyu. Saɓanin ainihin yani Kaf a suratu Maryam, wannan sangali ɗaya ne. Wasu kuma ƙwaya ɗaya ne, Nun, Qaf, Sadu haka. Ana kiransu al-huruful muqatta'a. Kuma abin da ya shahara gun malaman sukan ce Allahu a'lam bi muradi. Ba ka huta ba da ka dinga wani takallufi. To amma duk da haka dai ya shahara, zaka yi ana samun suna Yasin, Taha, Ramadan, Sha'ban, Rajab. Ko ba sa? Akwai, ina da malami suna Malam Rajab, Allah ji kanshi, malami na ne. Shek Rajab ya rasu. To amma dai me dalili? Amma kun taɓa jin Muharram? Ni ban taɓa jin Muharram, suna Muharram. Kun taɓa jin Safar? Safarawi kace ai. Ya ba Safar ba. Safar. Wai abin da nake cewa dai mu tsaya kawai inda ke. Allah ya samu dace. Bara'atu da yawa suna sa wannan suna, amma akwai wadda take da suna Barratu, annabi ce ki canza wannan suna, sa mata Juwairiya. So kusan Bara'atu wato kamar ai muna suratu Bara'a ne yanzu ko? Suratu Tauba. Suna ganin baran-baran, to Bara'atu baran-baran daga me? Daga me? Amma mutane suna faɗa, ko malamai suna cewa al-ismu la yu'allal. Shi kenan, shi suna kawai ka bar shi a tafi lafiya, amma akwai abin da ba za mu karɓa ba. Misali, Samira, ba ma son wannan suna. Dan idan ka zurfafa sai baka ma'ana mai haɗari. Sukan ce wadda take ɗebe wa baƙi kewa a hotel. Wani sabo ka samu a ƙwaƙwalwarka? Samira. A gani ko? To wanda ya sa shi ba wani fashi ba kenan, shi kenan a tafi haka. Amma kuma ba daidai ba ne. Abdulrashid, mun ce wannan ba sunan Allah ba ne Ar-Rashid. Ba inda Allah ya kira kanshi Ar-Rashid. Ar-Rashid duka duka wuri uku kalmar ta zo a sura mai lamba 11, suratu Hud.
Kuma ar-Rashid al-Fa'il, karka ce fa'il rahim ba, sai muka ce wani Allah ne ya kira, Rashid ya kira kanshi. Sunan Allah tauqifi ne, na baku misali ne kawai. Balantana ka ce sunan mutum Jalal, Abdul Jalal, Allah ba kira Jalal. Ko Jalil baya cikin sunayen Allah. Ya, Jalil. Har ka ji ana cewa wai ai da Allah ya ce a yanka Annabi Ismail, inni ara fil manami anni, shine wai da ya ɗauki wuƙa annabi zai yanka shi, sai wuƙar take cewa amarna al-jalil la amarna al-khalil wa mana'ana al-jalil. Al-khalil na Ibrahim ya umarce ni in yanka Ismail, amma al-jalil Allah ya hana ni. Wai wuƙar ce ke magana. To abinda muke so a ke fahimta, komai yi ƙoƙari ka ɗaure shi a igiya ta dalili da hujja. Hadha huwa al-ilm. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Allah ya biya buƙata. Yake cewa malam, idan na ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, salati yayi?
Yayi. Yayi, domin da Allah ya faɗa a Sura 33 aya ta 56, ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallam. Kaga Allah da mala'iku ne ma annabi salati. Ku masu imani ku yi salati wa sallimu, ku roki Allah ya aminta shi amintawa. To wannan lafazin da ka faɗa ai ya tara abu biyu. Ka yi salati, ka yi taslimi. Amma ba shi ba ne mafi kyawun salati. Yawwa. Ya manzo Allah mun san ya zama ce sai karanta da su me? Salatul Ibrahimiyya. Wannan shine mafi kyau mu auren mu, domin shine nasi ƙara. Amma ka ɗauki littafin Ibn al-Qayyim suna Jila'ul Afham fi salatu ala khairil anam, sai da ya koro samfurin salati sun fi 20, wani 20. Ma dukkaninsu dai in za ka yi a haɗa ainihin salati da taslim. Wasu na inkarin karkasa sayyidina, suka ce tasyid bai zo cikin lafazin hadisin. Ballantana a ce akwai wani salati da zaka ce idan ka yafi Qur'ani sau 6,000. Shi wannan ai ridda ne ai. Ai ƙwarai kuwa, wallahi ridda ne. Duk wanda ya ce da wani salati ya fi Qur'ani 6,000, wanda ya amince da wannan to ya ridda. Ko me wannan magana in ka isa, me yasa baka musabaqar wannan haddace wannan salati? Kake musabaqar karatun Qur'ani ko kuwa? Ku yi musabaqar haddace wannan salatin mana. Sai ku fake da Qur'ani, kuma kuna Qur'anin ainihin cin duniya. Wanda ya faɗi wannan magana ya sani yayi ban kwana da musulunci, cewa kana da salatin da wani makhluki ya kirkira. Qur'ani da wuri. Abin ya zama fitina gare su, sai su yi ta kame kame, ba fahimce mu ba ne. Me yasa kuka faɗa tuku? Allah ya kiyashe mu da bata. Araftum?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Da ƙara riko da sunna.
Wa iyyakum.
Yake cewa malam, wasu daga cikin teloli sukan kawo hoton mutum mutumi su sa masa riga, ko mace ko namiji. Shin wannan yana halatta?
Eh to ban gane ba, kai ne kace su sa maka ɗin ko koya? In cewa kai teloli su sa maka a yadin da ka bayar? To ban gane ba.
Kawo hoton mutum mutumi, za su zo da mutum mutumi su sa wa hoto.
To wannan ai talla ne ai. Kuma asalin wannan abun ya samo asali da gun kafirai ne. Za ga ma hotunan mace, duk sifofi na mace da tsiraicinta su sa misali. Wannan mun za ka same shi ne a ƙasashen kafirai. Abin baƙin ciki ya fara shigo musulmi yau. Latattabi'unna sanana man qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira' hatta law dakhalu juhra dabbin tabi'tumuh. Ya tabbata. Nabi ce haka za ku zo ku ringa bin hanyoyin kafirai. Taƙi da taƙi, ƙafa da ƙafa. Ya ce ko sun shiga ramin da mu sai kun bi su. Suka ce ya manzon Allah, Yahudu Nasara. Ya ce faman in ba su ba. Haka shi nan muna bin su. Komai sai zama muna koyi da su. Haramun ne wannan mutum mutumin, samar da mutum mutumi laifi ne. Sannan yadda ake fitar da jikin mace da tsiraicinta ba bambanci da mace, da sifar jikin da shape ɗin.
Arna ke wannan. Me na kuna abin koyi? Wa ya ce sai an yi wannan abin tukun za a yi ɗinki irin wanda ake buƙata? Ɗinkuna da muka taso a ƙasarmu, kaka da kakanni, ai ba sa sa wannan gunki. Da farko tukun gunki ne, an gane ko? Kuma kun koyi da kafirai ne. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la al-qawmi adh-dhalimin. Can cikin Al-Ma'ida aya ta 50 zuwa 51. Laifi ne. Su kar ku yi haka. Kuma ina maka bishara ɗan uwa tela mai irin wannan bishara ita ce in ka riƙi Allah ka huta. Ba sai ka sauka daga hanya ba. Arzikinka dole zai zo. Baka buƙatar sauka daga hanya. Idan kuma ka sauka ga misali kana samun arzikin, to ka tuhumi kanka. Akwai mushkila game da abin da kake samu. Kamar Allah na maka talala kenan. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah kyauta.
Tambaya ta ƙarshe take cewa Allah shi gafarta malam, idan Alaramma yana karatun Alƙur'ani, idan muna bin sa ba laifi ko mu saurara mu yi shiru shi ya fi?
Gaskiya ne, wa idza quri'a alqur'anu fastami'u wa an lakum la'allakum turhamun. Idan ana karatun Qur'ani sai Allah ya ce me? Nau ku kalli larabcin, fasma'u ko fastami'u, wanne ne? Me yasa ba ce fasma'u ba? La, ai istami' a Arabiya yafi ƙarfi saboda isma. Shi yasa baka kiran Allah ka ce mustami', sai dai ka ce sami. Saboda me? Idan ka ce istami shine kamar ka ce ka kasa kunni. To Allah zaka ce kasa kunni? Abadan. Saboda inna ziyadatal mabna taqdi ziyadatal ma'ana. In ka ƙara lafazi. To Allah abin da ya ce da mu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ku yi shiru. Ƙur'ani da ke da basussuka guda 16 akan duk musulmi, daga cikin bashin Ƙur'ani akan ka, akaina, akan ki, akan mu, akwai as-sukutu wal insatu inda tilawatihi. Shiru ana karanta shi. To la'alla kila mai tambaya na ishara zuwa ga lokacin da idan Allah ran mana karanta sai mu bi shi ne ko? La'alla wannan ne. To daɗin ƙira'a ce take jan hankalin mu. To Ƙur'ani yana da zaƙi, yana da daɗi. To amma duk da haka ka haƙura. Duk daɗin na cikin ka bi abin da Allah ya ce. Kun gamsu da wannan? Yawwa. Kai kuma arama ka ci gaba da gyara murya da kyau. Ai ƙwarai da gaske. Ai shi sauti mai kyau na ƙara ma Ƙur'ani kyau ko? To kuma Allah ka tsarkake niyyar mu gaba ɗaya. Allah ya samu dace. Wannan uwa ya turo min tambaya daga cikin ɗalibanmu daga wasu ƙasashe na waje, sai na ga yana da kyau na faɗi tambayar da kuma amsar. Shi akramaka Allah tambaya, mutum ne yake neman aure. To yarinyar da yake neman ta da aure yakan ɗauki larurorinta haka ya ce, ya sai mata kaza, ya yi kaza, hidindimu dai da yawa. Amma sai ya fahimci ba ta son shi. To shi ne da ya fahimce shi, to gaskiya wance tun da dai na fahimci ba kya yi da ni misali, to a damin da duk abin da na bayar. To tambayar shi ina zuwa, ya halatta ya karɓi duk abin da ya bayar? Zan su'al. To kafin ku ba da amsa ina zuwa, ni abin da na gaya mai an situ ya barakallahu fikum. Akwai hadisi tabbatacce, annabi sallallahu yana cewa al'aidu fil hiba kalal fi qai'i. Duk wanda ya kyauta sannan ya dawo, wannan lafazin kenan, akwai wani lafazi daban, kamar wanda ya amai ne ya lashe. A wata ruwaya wato kare ya yi amai ka lashe. Sai malamai suka ce liyadullaka ala qubhi hadha shay, munin abu din, bal Sheikh bin Baz na cewa haramun ne. To tambayar ita ce, wannan abin da ya bata kyauta ne ko toshi ne? A ƙasar Hausa mai muke kiran shi toshi ko? To toshi menene, kyauta ne ko ba kyauta ba ne? To don me za a karɓa?
Sai na ce da shi abin da ya fi kamata, tunda Allah ya sa ka fahimci ba ta son ka, shi ka rabu da ita, ka ce kyautun na bar miki. Ya fi mutunci, ya fi charisma, ya fi baka matsayi na girma. Allah kuwa. Allahumma sai dai idan lokacin da kake ba ta bashin ka ce to kin ga a toshin gashi, in na samu naki ne, in ku aka hana niki don a ai gwari-gwari mana. Inda da wuya kam gaskiya ne, in ku har an yi haka to shi kenan labas sai dawo. Ɗaya kenan. Akwai kuma kyautar da ya halatta ka karɓa ka dawo da ita. Malami suka ce ka san a kyauta akwai al'ijabu wal hauz. Kyautar da ka ce ka gaya ma iyalinka wani na ba shi kyautan kaza, iyali kawai ka gaya ba, shi wanda za ba shi bai sani ba. Suka ce ya halatta wannan ka janye tun bai kai gare shi ba, amma ya kai gare shi akwai nau'i na cutarwa, ya karɓa ka ce na karɓa, bai kamata ba. Wannan shine ƙarin hasken. Wallahu ta'ala a'lamu bihi tawfiq. Iqra al-aya taliya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة، يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Wannan ita ce aya mai lamba 7 daidai a cikin wannan sura, suratu at-tauba. Allahumma ij'alna min at-ta'ibin. Jiya na gaya muku suratu at-tauba tana da suna har nawa? 14 malamai suka karaleto. Daga ciki wani suna ne mafi shahara? Tauba. Sannan kuma suratu, sannan kuma suratu ana kiranta mai al-muqashqisha, al-muqashqisha. Ana kuma kiranta al-fadiya, ana kiranta al-muthira, ana kiranta alme al-muthira, sannan kuma al-musharrida. 14. Har suka ce babu sura da ke da laƙabi a ƙur'ani sama da ita in ba Fatiha ba. Fatiha Suyuti sai da ya kai suna kusan 28. Al-alqab. Araftum? Sannan wannan sura na gaya muku ta sauko a shekara ta nawa ne? A saurin ƙarshe, lokacin bayan dawowa daga yaƙin Tabuka aka sauka. An na gaya muku mai almanzumatu zamzamiyya yakan ce sura ce nahariya, lailiya, safariya wa haka. Araftum? Tayyib. Kaifa yakunu lil mushrikeena ahadun inda Allah wa inda rasuli? Ta yaya ma mushrikai za a ce suna da alƙawari na kariya a wajen Allah da manzon Allah? Ta yaya? Sun yi alƙawari sun saba. Shine makasudin saukar da bara'a ba bismillah tare da ita. Mun faɗi dalilin rashin fara basmala a cikin suratu at-tauba. Mun yi bayani ko? Illa alladhina ahadtum inda al-masjidil haram. Sai kafiran da kuka yi alƙawarin yarjejeniyar zama lafiya da su nan dab da masallacin harami a Hudaybiya, don kusan ɓangaren ainihin harami ne. Lokacin da aka zo suka ce ba za a shiga Makka ba, aka yarjejeniya a koma shekara guda, kuma duk wanda ya musulunta cikinsu a mai da shi. Ga zalunci ko? Kuma duk wanda ya ridda ya koma ga mutanen Makka ba za a mai da shi kuma Allah. Sabai abin ya musu girma da ce ku yi haƙuri. Da aka yi haƙurin ba ya fata Makka ba, yanzu kana ganin wata alamar kafirai a Makka yanzu? Na ba ne. Haƙuri ba abin da bai magance shi.
Allah ka ba mu haƙuri irin yadda kake so. To waɗannan kafiran to sai su ne kawai, domin akwai al'ahad. Su ma sai Allah ta'ala ce mai famastaqamu lakum fastaqimu lahum, gwargwadon tsayawa wajen kare yarjejeniya kuma ku tsaya ku kare. In sun karya shikenan, wa in urtum udna araftum inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah yana son masu tsoron shi. To menene tsoron Allah? Tsoron Allah shine fi'ilul ma'amurat wa tarkul manhiyat, yin yi da barin bare. Shikenan magana ta gare. Ba abin da yafi girma ga ɗan adam a ce taqi ne, mai tsoron Allah. Allah ka sanya mu cikin su. Kaifa wa in yadhharu alaikum la yarqubu fikum illan wala dhimma ila akhir al-aya. To ta yaya ma za ku yi sako-sako da su waɗannan kafiran? Ta yaya? Wa in yadhharu alaikum, duk lokacin da suka samu dama ko galaba akan ku, ga abin da suke muku, la yarqubu fikum illan wala dhimma, ba sa kiyaye illan, alaka ta jini shine illan tsakaninku, wala dhimma ko alƙawari na yarjejeniya. Azimma a nan shine mai to shikenan a daina yaƙi na shekara kaza, wani shine al'ahdu, shi suke kira covenant, war covenant, sai su karya su saba. Illan kuma kamar da na faɗa, baronsu da alaƙa ta jini. Talhatu ibn Ubaidillah, jiya ba na ba ku labarin shi ba sama sama. Talhatu ibn Ubaidillah shine na huɗu cikin jerin gwanon masu musulunta a hannun Sayyidina Abubakar. Tafiya yayi kusa da Rome, sai ji wani rahibi malamin coci yake cewa, jama'a da Allah ku zo, cikin ku wane ne wanda ya fito daga haramin Makka? Allah ya ce ni ne. Zo na son tambaye ka. Sai ce Ahmad ya bayyana? Kirista fa? Saboda sun karanta a littattafansu. Wane ne Ahmad? Ya ce shi ne Ahmad ɗan Abdullah ɗan Abdul Muttalib. Wa yake nufi? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ai wannan shine lokacin bayyanan shi ai a cikin littattafanmu. Sai ce yi maza maza ka yi iya iyawarka, Allah ya sbiqaka ahadun ilai, kar ka bari wani ya riga ka yi imani da shi. Wannan ta sa Talib na Ubaidillah ya bar tafiya ya koma Maka. Da ya koma Maka cikin sauri, tunda kun san Taimi ne, shi ne sai na Abubakar duk layinsa ɗaya. Abubakar Taimi ne, Talha Taimi ne, Annabi kuma Hashimi sallallahu Umar Banu Adi, Uthman kuma fa Umawi ne, Mus'ab ibn Umair fa Ad-Dari ne, Abduddari, wa hakaza. Yani Qurayshawa branches ne, ana kiransu butunul Arab, kamar ka ce Hausawa ba Kano ba kaza kaza, butun. Araftum? Tayyib. Saboda Talha ya dawo sai je gun danginsa ya ce hal hadatha shay'un fi ghiyabi? Sai suka ce na'am, inna Muhammadan ina Allah yaz'umu annahu nabi. Ce ah, to ga magana ta bayyana. Ai bayan tafiyar ka sai Muhammad dan Abdullah yake cewa ai shi annabin Allah, Allah mishi wahayi. Sai ya garzaya gun sayyidina Abubakar, dukkanin su taimiyyan ne. Ya ce Talha, maza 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 ka musulunta. Bai ji an ja ba, ya musulunta. Kuna ji na? Sai mahaifiyar shi mai suna Sa'abatul Hadrami, ubanta Al-Hadrami, ta ɗauki gaba da shi, azabtar da shi ba na wasa ba. An gane ko? Aka samu masu ƙuntata mai, masu takura mai, su ɗaure shi, shi da Abubakar suka ɗaure su tare da fa dangin juna ne. Shi ne layar ƙona kuma illan wala zimma. Saƙon da nake so na fita muku da shi kenan. Dangantaka ta ƙaraba ba ruwansu, tun da misali kun imani. To wannan abu haka yake hatta ga kafirai a ko'ina. Yau idan ka je ƙasar Ibo, in aka ce da kai ga wani musulmi ne ɗan ƙabilar Ibo, to ya shiga uku. Da mun zauna cikin su mun san abin da ke faru. An fahimta ko? To Allah yake cewa la yarqubuna Fikum illan wala dhimma yurdunakum bi afwahihim. Zaƙin baki kawai suke muku. Ai ko namu ne, yan uwa ne, amma ta ciki na ciki. Wata aba qulubuhum, zukatansu sun ki amincewa da ku. An gane ko? Wa ma tukhfi suduruhum akbar. An gane ko? Wa aktharuhum fasiqun, mafi yawansu kuma fasikai ne. Tana ana nuna mana yanayin su ne da halin su da kafircin su dan mu'mini su kiyaye su. Ishtaru.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Ishtaru bi ayati llahi thamanan qalilan fasaddu an sabili. An gane ko? Sun sayar da ayoyin Allah da wani ɗan tumuni, ɗan fyandoro, firiri, cakurkuri, thamanan qalila. Ma'ana wannan magana, mutum ya ɗauki lahira ya sayar saboda abin duniya. To kuma ana samun wannan. Sai ka iske musulmi amma munafiki ba, sai ɗauki sirrin musulmi ya kai makafirai a bashi abin duniya. Ana samu. To shine wannan. Ko kana iya samun wannan a sahun masu kiran kansu malamai? Allah ka samu na cikin malamai na kirki. Sai ka iske fatawa ta zo sai sauka ya barta, saboda in yi fatawar masu mulki ba za su so shi ba. Duk sun shigo nan. A kuna ina a Tunis a 1960s, Habib Bourguiba ya bada fatawa cewa kada wanda ya sake azumin Ramadan. Ƙwarai, kuma shugaban ƙasa ne. Ya ce domin kuma musulmi ne, Tunis ƙasar musulmi, a Ramadan. Ya ce saboda ai azumi yana kawar da karsashi na ma'aikata, ba za su yi aikin gwamnati ba, kuma zai taimaka ma tattalin arziki ya yi ƙasa, saboda babu ainihin productivity of the workers. Kuma ƙasar musulmi ba, Habib Bourguiba, ina Bourguiba yake? Kasan irin mutuwar da yi? To mahallin shahid, akwai malamai a wurin wasu ko ja baki shi, kila ko tsoro ko kila gafata wadda muke so kai. In banda malami ɗaya, shi ne fitaccen malamin nan, ku tuna min sunan shi, wanda ya wallafa tafsirin at-Tanwir wa Tahrir, al-Imam Ibn Ashur. Shi ne rakta na Jami'ar Zaituna, ma'aikacin gwamnati ne. Ya je rediyo ya ja ayar azumi: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai ce sadaqa Allah wa kadhaba ar-ra'is. Allah ya gaskiya, shugaban ƙasa ƙarya kake. Ah, to yayi fito na fito da Allah. Kunya me zaka ji kuma? Ai kunyan mara kunya hasara. Ji to mun sauke ka, ya ce a na sauka. To kaga in ba haka ba da sai shigo cikin wannan aya, ishtarau bi ayati llahi thamanan qalila. Su sayar da ayoyin Ubangiji, dokokinsa, hukuncinsa, saboda dan wani abu da za ba su, dan firiri, fyandoro, cakurkuri, wanda bai taka kara bai ma ja abawa ya tsinka ba kai. To halinsu kenan waɗannan munafukan da kafiran. Fasaddu an sabilillah, sai suka bakatar da mutane, suka kautar da su, suka baɗar da su gabarin hanyar Allah. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, tir da abin da suke aikatawa. Al-aya taliya.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
La yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma wa ulaika humul mu'tadun. Aya kenan ta 10 daidai a cikin wannan sura ta 9, at-Tauba. Daga cikin sifofin su dai Allah na jaddadawa, la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma. Ba sa kiyaye illan, alaka ta qaraba ta jini, an buga misali ai, wala dhimma, daɗa ko yarjejeniya na zama lafiya, ba sa kiyayewa.
Wa ula'ika humul mu'tadun, waɗannan su ne al-mu'tadun, masu wuce iyaka, masu yin shishigi akan dokokin Ubangiji. Fa in tabu.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Fa in tabu, kun san daga cikin dalilin da yasa aka kira ta suratul tauba, mun ce me? Saboda yawan ambatan tuba, tuba, tabut, ai an gane ko? To idan suka tuba wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, su waɗannan da Allah ya gaya maka sifofin su ba sa kare haƙƙin ƴan uwantaka da sauransu, idan suka tuba suka tsayar da sallah suka ba da zakka. Sautari zaka iske tsaye da sallah kan zo a gwame da me? Ba da zakka. Suka ce abu uku sai ka tafi da su: ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah, aqimus salata wa atu zakka, anishkur li wal walidai. Suka ce abu uku nan: gode min, ka gode ma iyayenka, dole sai ka gode musu. Ashahid. Saboda haka amin, saboda haka iyaye a gode musu ko sun bar duniya, a lokacin ma ka buɗe sabon chapter na yi musu da'a. Duk abokanan iyayenka, ƙawaye, ƙawayen mahaifiyarka, kakkai sakaci da su. Adireshin kirki ne kai daga karan kanka da kanka. A raftun nisa na shigo da wannan saboda an ambaci sallah da zakka, sai na hararo abu uku suna tafiya tare. Idan suka yi tuba, suka tsayi da sallah, suka ba da zakka, to fa ikhwanukum fi nasabi fi din, ƴan uwanku ne a addini. Ashe kenan akwai ƴan uwantaka a jini, akwai ƴan uwantaka a addini. Wacce tafi ƙarfi? Ƴan uwantaka tafi ƙarfi? Ina tambayar ku, ayyuhuma aqwa, al-ukhuwa an-nasabiyya ad-damawiyya wala al-ukhuwa ad-diniyya al-aqdiyya at-tauhidiyya? Wanne yafi? Diniya. Hatu burhanakum. Innamal mu'minuna jamil. To na ji Allah ya ce innama, ka rikici na alhasr ne wal qasr, mu'mini yan uwa ne. To amma to me yasa Allah ta'ala ke cewa wa ila adin akhahum, ya ce dan uwansu, wasu kafirai? Ya zaka yi da wannan? Wa ila thamuda akhahum salih, wa ila Madyan akhahum. Allah ya ce ‘yan uwansu kuma kafirai ne. Na'am? Musulmai ke nufi? Madalla, abun fahimta a nan shine, Allahu a'lam. Akwai ukhuwa ta ƙasa ɗaya, ta ƙabila ɗaya. Saboda idan ka ce misali Kiristoci ‘yan uwanmu ne, in ka hango zama ƙasa, ya wannan gaskiya ka faɗa. ‘Yan uwantaka ce kawai ta geographical, amma ba maganar imani da aƙida ba. Imani kan lakum dinukum waliya din, ku gane wannan. Amma wanda ya fi ƙarfi ‘yan uwantaka ta addini. Duk nan addini haɗa mu. La'alla ko wanda suke da alaƙa ta jini, amma galiban addini ya haɗa mu. To kuma shine babban kujerar da za ka je gaban Allah da shi. A to ka ɗauka mana, yanzu ka ɗauki misali, idan ɗa, Allah ya kiyaye, ya zama kafiri, uba musulmi ne, akwai tawaruf, akwai gado? Ha, ga dangantakar jini, ya kuka ce ba gado? To la yarithu al-muslimu al-kafira wala al-kafiru al-muslim. Ko ba gane ba ne? Kuma daga cikin sharuɗan cin gado kuma abin da ke hana gado, in ji Imam Rahabi ya ce me? Wa ikhtilafu din wa yamna'u ash-shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilalin thalathi riqun wa qatlun wa ikhtilafu din fafhan fa laysa shakku kal yaqin. Sai mutum ya auro mace wadda take Ta musulunta, amma kaddara wata kabila ce daga kudancin Najeriya, amma musulma ce, ta mutu ko mijin ya mutu, akwai gado tsakaninsu? Ba gado? Ai na ce ta musulunta, akwai gado? Amma ƴar uwarsa ta jini da ta kafirce a uzu, akwai gado tsakaninsu? Ka san ukhuwa diniya ba abu nasa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Saboda ka murƙe wannan dan uwanka a addini, kar ka kullace shi, kar ka yi mai kyashi, kar ka yi mai mugunta, kar ka kalli kai kana jin kafi shi. Araftun alkhairi zo gare ka, yi ƙoƙari ya kai gare shi daidai iyawarka. Muhimmin abu. Allah ka ba mu irin wannan. Saboda ka ƴan uwanku ne a addini. Wani fassilu layat, haka muke yin warawar da ayoyi, mu yi bayani daki daki, liqaumi ya'lamun, ga mutane da ke sanin ga gaskiya su bi ta, ga ƙarya su san ƙarya ce ita kuma su guje mata. Aya ta gaba.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Wa in nakathu aymanahum, ayman a nan yana nufin imani, alƙawarin da aka yi da su. Kalmar nakafu, wa man nakafa fa yankufu, wannan faɗin wani harafi ne, cace ko sun ara ko sodi? Ca, haka muke ake faɗa a karatunmu na soro tun tale-tale. Alu ba ta ca. Wannan ca da larabci a sunanta sa. Sa. Amma a jamifa, in kana son ka rubuta caca, Allah ya kiyaye. Me za ka rubuta? Balarabe zai ce safa, saboda shi bai san caca da abin misali. Babin da nake gaya muku Hausa kenan. So nakathu bil harf al muthallaf, mai baƙaƙe guda kuma fauqaniya a sama ba tahtaniya ba. Fa in wa in nakathu aymanahum, idan suka warware alƙawuransu, min ba'di adihim, bayan alƙawuran zama lafiya suka warware imaninsu da rantsarantsan da suka yi, wa ta'anu fi dinikum, suka soki addininku, to faqatilu a'immatal kufri, ku yaƙi jagororin kafirci, innahum la aymana lahum, ai babu wata rantsuwa ga ba su da kariya ta mutunci da za ku ba su. La'allahum yantahun, la'alla ko sa daddara su tuba su bar ja'ircin da suke. Aya ta gaba.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدأوكم أول مرة. Allah ce, ah, yau ba za ku yaƙi mutanen da sun warware alƙawarin yarjejeniya ba a Hudaybiya? Ba za ku yaƙe su ba? Wannan ana kiran shi tahrir, zaburarwa kan kada musulmi zamanto rago lokacin da ya ga ƙalubale ya koma ya narke. Wannan raunin imani ne. To yanzu a zamanin yau hanyoyin yaƙi na da yawa. Kafirai sai su shiga social media, tunda zamanin mu kenan, su gaya wa musulunci baƙar magana, sai dai ka dinga tsaki kawai, baka da amsa. Ɗauki alƙalami mana, kai musu raddi na ilimi, ka tura musu yaƙin a gabansu. Suna taɓa Islam, ka taɓo ƙaryan da suke fama da shi. Gaya musu a ƙasashen duniya, ƙasashen da aka fi samun suicide, kashe kai, ƙasashen ku ne. Mu ƙasashen musulmi idan ka ɗauki alƙaluma, wallahi adadin masu kashe kansu kwata-kwata ba mu ɗauki ɗaya cikin ɗari naku ba. Muna ƙalubalantar me yasa? Akwai ƙasashen turan da statistically a duk shekara ana samun 'ya'yan zina miliyan guda. Miliyan 'ya'yan gaba da fatiha. Ta mu ƙofa.
Sai mun ce addinin mu ne. Ko jami'o'in namu, ka je ka jami'ar Dan Fodiyo da su Bayero misali, babu laifi. Ka kamanta da jami'an kudu ka gani. Level ɗin tsiraicin ɗaya ne? Ɗaya ne? To, je ka jami'ar Maiduguri, je ka jami'ar Dan Fodiyo, je ka Bayero tamu nan misali. Ko me za ka ce dai akwai level, akwai mataki na mutunci da kama kai. Za ga 'yar musulma, 'yar musulma ce. Amma je ka can. Duk kusan na je na lecture a cikinsu. Ai ba za ka iya kallo ba. Je ka Uniben, je ka Unical, je ka Uniport, je ka irin su Ekwama. Ka ga abin da ke faruwa. So ku nuna musu muke da civilization, muke da wayewa, muke da ilimi, muke da kamala, muke da muruwa. Ƙofa. Ya yi musulunci ya ce a yi faɗanci. Akwai mai faɗa irin ku. Na faɗa jiya misali. So abin ma'ana wato babu dalilin sa ka yi shiru a ci zarafin addinin ka kuma ka san cewa inna dina illa islam. Sannan baka da bakin kare shi. Kawo dalilin, kawo hujja ma. Ai as-sukutu alal munkar munkar. Shiru kan munkari munkari ne. Ala tuqatil qauman nakathu aymanahum, ba za ku yaƙi mutane ba waɗanda suka warware imaninsu. Idan wannan yanayin ya sake dawowa a yau, wannan yaƙin still yana nan abin shi. Dan Qur'ani ba mansuhi ba ne. An gane ko? Wahammu bi ikhrajir rasul, har suka yi himmar fitar da manzon Allah daga gidan shi. Wahum bada'ukum awwala marra. Su ne suka tsokane ku da yaƙi tun farkon fari. Wa zai bani ayar da ke nuna cewa su suka fara takala yaƙi? Ko bani? أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. Cikin wata sura kenan? Suratul Hajj. To ashe kenan suka fara. Ko ba ku fahimta ba ne? Kaga wannan ya goyi bayan wancan aya din. Su ne, to amma nan me yasa aka ce wahammu bi ikhrajir rasul? Eh, ai sun yi himmar su fitar da manzon Allah ai. Liyaqtuluka aw me yuthbita aw yukhrijuk. To illa iyaka Allah sai ya wahayi cewa ka fita. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Haka aya take cikin sura mai lamba 8, Al-Anfal. To ashe su ne suka himma din. Amma ƙarshe Allah mai wahayi lokacin hijira yayi, kuma Sayyidina Abubakar ya raka shi a ciki. Kuna fahimta ko? Wahum bada'ukum awwal, su suka fara. Atakhshawnahum, kuna tsoron su ne? Kuna tsoron su ne? Fallahu ahaqqu an takhshaw, to Allah shine mafi cancantar ku ji tsoron shi. Amma fa in kuntum mu'minain, in ku mu'minain. Bari ba ku misali. Sai ka iske wasu daga cikin ɗalibai sun tafi kuma NYSC a kudu, sai ga su koma su narke, su bar karantar addininsu. Wani kaga ba ma ya sallah, wai kana ce da shi ya fiye zafin addini. Ok, a takhshawnahu? Kana musun ingancin addinin ka ne? Na'udhu billah. Aya ta gaba.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
Wa yudhhib
ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Qatiluhum, ku yaƙe su mana. Yu'adhibuhum Allahu bi aydikum, Allah zai azabtar da su a hannunku. Ah, bai tabbata a Badar ba? Da sauran yaƙoƙi da yawa. Bi aydikum wa yukhzim, zai kuma kunyata su. Wa yansurkum alaihim, zai ba ku nasara a kansu. Wa yasluqumun wa yashfi sudur qaum mu'minin, kuma Allah zai faranta kiraza zakatan mu'mini. Ai asali yashfi zai warkar ne ai. In ka samu takura a zuci da damuwa, to ai kunci ne. Allah ya baje maka wannan, ya zama shifa sudur kenan. To Allah zai faranta muku rai tunda kun yi imani kun bi shi. Allahu akbar. Aya ta gaba. Wa yuzhiba ghayza qulubihim, kuma Allah zai tunkuɗe Wato nunkufurcin zukatan kafiran. An gane ko? Wa yatubu Allahu ala man yasha, kuma Allah ya karɓi tuban duk wanda yake so. Allahumma tub alaina. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne kuma gwani ne. Na'am.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
Am hasibtum an tutraku, kamar da ce alif lam mim, ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun, can cikin suratu al-ankabut aya ta farko kenan. Ko kuna tsammanin shikenan a ƙyale ku? Ba sunnar Allah ba ne dan kai imani ba game da jarrabawa. A jarrabawa sunna ce ta Ubangiji. Kaga abin da aka yi wa sahabbai, Khabbab ibn al-Aratt rataye shi ake yi wallahi saboda imani, a kawo wuta ƙarƙashin ƙafashi, suka ce kitsan ƙafashi nake kashe wutan ƙarƙashin Ummu Anmar. Annabi sallallahu yana sallah, suka sa masa mushe tumbin raƙumi mai ɗoyi a bayan sallah alaihi salatu wassalam. Annaban farko fa, Annabi Zakariya kashe shi ake, Annabi Yahya. To in ka bi wannan hanya ka yi haƙuri, za ka gamu da ƙalubale ta fuskoki iri-iri. To wannan kuma shine madarar tafiyar. To ayin babu ƙalubale baka cika mutum ba. Ala abadan. Ka samu ƙalubalen ka dogara ga Allah, mafita kenan. Ko kai a gun aiki ko ɗalibai ne, sai na yi hasaranka, me yasa ka zama to kaza? Na fatan gane ko? So ku sani ibtila'i wato Hassan da Husainin intima'i ne a wata Hausar. Ko kun ɗauka an tutraku, a barku haka saka ka ba jarrabawa? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, bayan Allah bai bayyana suwaye masu jihadin gaskiya cikin ku ba, kawai shi kenan sai ka shiga garaba sa raba raba ina. Walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi walija, kuma ba su riki walija makurɗa ba, ma'ana ba su kama hanyar ɓuya ba. Walija kenan ko daga walaja yaliju wulujin ko, su bar Allah, su bar manzo, su bar muminai. Ma'ana lokacin da duk yanda jarabawa ta kai, ka riƙe Allah, baka ce ai ga wata hanya ba, kuma hanyar kaucewa ga barin hanya, wannan su ne muminai. Ma'ana kuna tsammani Allah ya ƙyale ku bayan Allah bai bayyana ainihin haƙiƙanin imanin ku ba, suwa suka yi jihadi ba su kuma riƙi wata makurɗaɓɓuya ga barin imani ba, su bar Allah, su bar manzan shi, su bar muminai, su kama walija? Ba ku yi haka ba? Ku samu aljanna abadan. Ka sani wallahu khabir bima ta'malun, Allah shine khabir, mai ba da labari kan duk abin da kuke aikatawa. Na'am.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufr. Yayi ba ma zai yi ba ga kafirai a ce su raya masallatai na Ubangiji. Sukan shigo Ka'aba a lokacin su yi sallah, amma a sallah irin na ta kafirci. Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Muka'an fito, tasdiya tafi. Abinda suke kenan. To Allah ya ce daga yau kada wani mushriki ya kusanci masallacin harami. Allah ce ba zai yiwu ga mushrikai ba an yi amuru masajidallah, su raya masallatan yan Ubangiji. To raya masallaci ta fuska biyu. Akwai raya masallaci ta hanyar gina shi da kuɗi na halal, sannan kuma da raya shi ta hanyar raya shi da ilimi da karatu. An gane ko? To wannan ta'mirul masajid kenan. Allah ka samu raya masallatanmu da imani. Shahidina ala anfusihim bil kufr, alhali waɗannan kafiran su shaidu ne akan cewa su kafirai ne, kuma su raya masallatan Ubangiji ba zai yiwu ba.
Ula'ika habitat a'maluhum, waɗannan da kaji ayyukansu gaba ɗaya sun ɓaci, wa fin narihum khalidun, kuma a cikin wuta su masu dawwama ne, ba za su fita daga cikinta ba har abada. Na'udhu billahi minan nar. Allah ka tsare mu da wuta. Lokacin yayi ne? Allah ya faɗa a wata aya, aya 192 a cikin sura ta 3, ya ce rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita, ko faqad akhzaita, wa ma lidh-dhalimina min ansar ko min ansar. Ya Allah, duk wanda ka sa wuta ai ka gama tozarta shi. To kaga ta kare da kalmar wuta, to Allah ya tsare mu da ita, ya kiyaye mu, ya sa imanin mu haɓakakke ne ba tawaye ba ne. Yan uwa musulman, za mu tsaya, kuma kar ku mance da sunduku mai sundukul khair. Juma'a da ta wuce kun zo da taimako ƙwarai, kuma Allah ya muku albarka. So gobe ku zo da taimakon, kowa ya riko mai kauri. Allah ya kaurara muku ladan ku. Wa iyyakum. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت. نسألك اللهم الرحمة والتوفيق يا رب العالمين. سبحانك وسلام على المرسلين والحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله.